To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mutane da yawa sun hallaka a arewacin Mozambique sakamakon harin da wasu ɗaruruwan 'yan gwagwarmayar musulunci suka kai a wani gari. Ta yaya za a iya shawo kan mutane a Afirka su ba da gudunmawar jini don ceton rayuka? Ƙungiyar IS ta ce ita ta kai harin Mozambique inda akalla mutane takwas suka rasa rayukansu. 'Yan gwagwarmaya sun yi harbi akan ayarin motocin da aka tura don kwaso mutane fiye da 180 da suka makale a otel wanda aka yi wa ƙawanya tsawon kwana 3. Wata ƙungiyar Islama mai alaƙa da IS ta kwashe shekara 3 tana fafatawa da gwamnatin Mozambique ɗin. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Wata tafiya kenan da mutane da dama suka makale a yankin arewa maso gabashin Mozambique mai nisa ke matuƙar bukatan yinta. Kana iya ganin wasu mutane waɗanda daga ƙarshe suka samu tsira. Fararen hula sun sai da rayukansu domin yin shatar kwale-kwale da jiragen ruwa domin aikin ceton a Palma. Amma mutane da dama har yanzu ba a san inda suke ba. Sonia Umar na cikin damuwa game da rayuwar ɗan uwanta, kuma ta bayyana halin da ake ciki a matsayin yanayi marar daɗi kuma na rashin adalci. Tun ranar Laraba ne harsasai da kuma makamai ke yawo a garin Palma. Mayakan Islamar da ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS sun tada ƙayar baya a wannan yankin tun daga shekarar 2017. Tuni mutane da rikicin ya addaba a yankin suka sake tsere masa. Ganau sun yi bayanin sun ga gawawwakin mutane. Wasu daga cikinsu an cire musu kai a bakin titi da kuma a gabar teku. An kashe Adrian Nel, ɗan ƙasar Afirka ta Kudu, kuma ɗan Meryl Knox, a lokacin da yake ƙoƙarin guduwa daga garin. Amma mijinta da kuma ɗan autanta sun samu damar tserewa daga garin Palman. Sai dai ta ce an bar su ne su kare kansu.
Ki tuna ku, babu sojojin da za su kare su, babu wanda yake da makami a cikinsu. Saboda haka magana ce ta ko a mutu ko a yi rai. Ya kamata a ce ɗana yana raye yanzu.
Bayan shirin da aka yi na kwana da kwanaki, sojojin Mozambique sun tabbatar da mutuwar fararen hular da suka haɗar da baƙi 'yan ƙasashen waje. Sannan sojojin sun ce suna mai da hankali kan dawo da zaman lafiya a Palma. Amma ana sukar gwamnati saboda gazawa wajen daƙile rikicin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum 2,000 da kuma raba mutane fiye da rabin miliyan da gidajensu. Wannan hari na baya-bayan nan da aka kaddamar da shi a kusa da inda ake aikin samar da iskar gas zai janyo cikas ga wannan gagarumin aikin.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomin Masar sun ce daga ƙarshe dai an samu an janye wani katafaren jirgin da ya toshe mashigin ruwan Suez kusan mako guda kenan. Mashigin yana ɗaya daga cikin hanyoyin kasuwanci mafiya hada-hada a duniya. Dole kamfanoni suka karkata akalin jiragen su zuwa wasu hanyoyin. Hakan ya sa an samu cinkoso na ɗaruruwan jiragen ruwa. A birnin Minneapolis na Amurka an soma shari'ar ɗan sanda farar fata da ake zargi da kisan George Floyd, wani baƙar fata, a watan Mayun bara. Mai gabatar da ƙara na musamman ya gaya wa kotu cewa Derek Chauvin ya ci amana aikinsa na ɗan sanda kuma ya yi amfani da ƙarfi fiye da kima akan George Floyd. A cewar lauyan Mr. Chauvin, George Floyd ya rasu ne saboda dama yana da wasu matsalolin lahiya. A India, a karon farko yau mutanen da suka kamu da cutar corona ya kai miliyan 12. Tsakanin jiya da yau yawan waɗanda suka kamun ya zarta 68,000. Shine adadi mafi yawa da aka taɓa samu a cikin kwana ɗaya a duniya a wata ƙasa. Fiye da kashi 80 bisa ɗari na masu cutar sun hito ne daga jihohi takwas kacal. Kamfanin Johnson Johnson ya ce zai samu wa tarayyar Afirka allurar rigakafin corona kimanin miliyan 400. Sau ɗaya ake yi wa mutum allurar rigakafin. Nan gaba a wannan shekarar za a fara kai allurai miliyan 220, sauran kuma sai baɗi. A Nijar kuma yau aka kaddamar da rigakafin corona na China, wato Sinopharm. Prime Minister Brigi Rafini yana daga cikin waɗanda aka yi wa allura a yau ɗin.
Ya zanta da manema labarai bayan an yi masa rigakafin.
Wannan vaccine babu wani dubara sai shi. Allah ya sa mu gane, kowa wanda ya kamata ya yi shi ya yi gaugawa ya zo inda ake yin shi, saboda kiyayewar lafiyar jama'a duka, kiyayewar lafiyar mai yin shi da waɗanda suke tare da shi. Shi ne da kiran da muke yi. Allah ya sa jama'a mu duk su gane, su gane, su san dai wanda shi ne maganin wannan babbar cuta.
To a wannan makon kuma muna tafe da rahotanni na musamman kan bayar da gudunmuwar jini a Afirka. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sha gargaɗin cewa Afirka ce ta baya wajen tara jinin, inda a shekara ake samun gudunmuwa miliyan 5.600. Alhali kuwa a Turai ana tara miliyan 26 a shekara. To ko me yasa jama'a ke ɗari-ɗarin ba da jinin a Afirka? Ga Ibrahim Isa da fasarar rahoton Charles Bolu daga Lagos.
Jini wani ruwan rayuwar da ke gudana a cikin jijiyoyinmu. Najeriya, ƙasar da ke da yawan mutane kusan miliyan 200, an yi kiyasin tana buƙatar robobin jini miliyan 2 a shekara domin ceton rayuka. To amma a cewar hukumar samar da jini ta ƙasa, ƙasar na tara rabin miliyan ne kawai na robobin jini, ɗaya daga cikin mafi ƙarancin yawa a Afirka. Don haka me ke hana mutane bayar da gudunmuwar jini? A wani taro ta intanet tare da wata ƙungiyar masu fafutuka, na ji ƙalubalen da ake fuskanta a ƙasa.
The first question you
Tambayar farko da mutane za su yi maka idan ka tambaye su su zo su bayar da gudunmuwar ita ce, nawa za a biya ni? Mutane da yawa za su gaya maka, iyayena sun faɗa min kar in bayar da gudunmuwar jini. Mutane da yawa za su ce, roba nawa ta jini nake da ita a jikina da zan bayar da gudunmuwa?
A nan, a koda yaushe sai mun yi ta yi wa mutane bayani da kuma rarrashi saboda lamuran al'ada. A al'adun Afirka da yawa, ba kawai Najeriya ba, waɗanda suka shafi jini, kamar idan ka ba wa wani jini to mutumin zai tafi da makoma ko kuma martabarka, ko kuma bayar da jini zai sa ka zama mai rauni.
Saboda rashin wadataccen jini, asibitoci na faɗi tashin taimakawa majinyata, yayin da wasu kuma ke mutuwa sakamakon waɗansu matsalolin da za a iya magancewa. Alal misali, Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kiyasin cewar a Afirka kusan rabin dukkanin mace-macen yara da ke da nasaba da zazzaɓin cizon sauro na faruwa ne saboda tsananin rashin jini, sannan kuma kashi 1 cikin 3 na mace-macen haihuwa sakamako ne na zubar da jini a lokacin haihuwa ko bayanta. Tun shekarar 2011, Alayande Ayandoyin ke bayar da gudunmuwar jini bisa raɗin kansa. Ya yi ƙoƙarin ƙarfafawa wasu gwiwa a wannan al'ummar su shiga ciki suma, to amma abin ya yi masa wuya.
Galibin mutane a cikin al'umma, kamar a cikin matasa, suna fuskantar wahalar bayar da gudunmuwar jinin. Tambayar dai kamar wadda Alamu ya faɗa ce tun farko. Me za mu samu idan mun bayar da gudunmuwar jini ta fuskar kuɗi?
That means in terms of cash.
A halin yanzu, dabarar da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke yi don faɗakarwa game da wannan batu ita ce ta yin talla akan manyan alluna da kuma shirya hidindimun neman jini. To amma ƙwararru sun ce akwai buƙatar sauya tunani. Oyeshola Adams wata ƙwararriya ce akan ayyukan binciken kimiyya, tana ƙarfafawa mutane gwiwa da su yi la'akari da alfanun lafiyar da ke tattare da ba da gudunmuwar jini.
Idan ka bayar da gudunmuwar jini, nan take jikinka zai mayar da abin da aka fitar, kuma sabbin ƙwayoyin jini za su sa jikinka ya ƙara lafiya. Saboda ƙwayoyin jini za su ɗauki sinadarai da gumi da kuma iskar oxygen zuwa cikin jiki, kuma sabuntawar su za ta kasance mai alfanu a gare ka.
And the fresher it is, the better they will be for you.
Ga waɗannan rukunin masu fafutukar tara jinin, aikin samun ƙarin 'yan Najeriya su bayar da gudunmuwar jini bisa raɗin kansu ya ci gaba. Za su ci gaba da jajircewa duk kuwa da ƙalubalen da suke fuskanta.
To a fagen wasanni kuma an fafata sosai tsakanin Lewis Hamilton da Max Verstappen yayin da aka soma kakar tseren motocin Formula 1. A gasar Grand Prix ta Bahrain da aka yi jiya, Hamilton na kamfanin Mercedes da Verstappen na Red Bull sun yi gogayya sosai. To amma Hamilton ne ya yi nasara. A cewarsa ya ji daɗin tseren matuƙa. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.